Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci fi sabilillahi, ku nema ku haɗa da kanku. To yau ma kamar kowane lokaci gani na zo muku ɗauke da wata tsaraba fi sabilillahi. Ni ne dai naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Wato yau tsarabar da na zo mana da ita tsaraba ce ta wato tsaraba ce mai muhimmancin gaske. Tsaraba ce wato maganin sammu, jifa, ƙaiƙai dai kuma kan masheƙiya ne kawai, jimla gaba ɗaya a taƙaice. Ƙaiƙai kuma kan masheƙiya ne. Wato duk wanda ya shirya maka wani mugun abu, ya jefe ka ko ya ma makaru ko ya ma sammu ko ya ma shirya ma wani makirci na asiri, to da izinin Allah zai koma kansa in kai amfani da wannan haɗi da zan yi muku bayani. Kuma wannan haɗi yana maganin farfaɗiya. Masu farfaɗiya za su iya amfani da shi, insha Allahu ana rabuwa da ita cikin ikon Allah. Duk masifar rashin jin aljani, duk nacin aljani, da izinin Allah aka yi amfani da wannan haɗi za a rabu da shi insha Allahu. Kuma yana maganin shanyewar ɓarin jiki, masu matsalar shanyewar ɓarin jiki wato paralysis, a yi amfani da wannan haɗi insha Allahu za a samu sauƙi daga wannan matsala insha Allahu. Wannan kaɗan kenan daga cikin amfaninnukan wannan sirri da zan faɗa muku. Amma kafin ne muku bayanin abubuwan da za a haɗa, idan zuwanku na farko kenan wannan channel ɗin namu, idan zuwanku ne na fari, ku danna mana subscribe. Muna barar subscribe daga gare ku, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane irin magani da zarar mun sa a YouTube za a sanar da ku kai tsaye ba tare da wani jinkiri ba. To wannan kenan. To abubuwan da za a haɗa domin maganin wannan matsala, wato haɗa wannan haɗi na ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, su ne kamar haka. Abubuwa ne guda uku. Da farko za a je Islamic chemist a samo garin habbatus sauda. Garin habbatus sauda za a gan shi baƙi ne, za a gan shi baƙi ne, yana ɗan maiƙo-maiƙo. To a samo shi, sai a samu wato tazargade. In aka samo garin tazargade shikenan, sai a samo kuma wato saiwar jema, sayan jema, ko wata Hausar sai an ce jijiyar jema. In aka tono jijiyar nan ta jema, za ka ji tana wani ƙamshi mai daɗi hakan nan. To wannan saiwar jema ɗin sai a dake ta ita ma a mai da ita gari, a samu garinta. Sai a haɗa garin saiwar jema ɗin nan da garin habbatus sauda. Misali idan aka sa garin habbatus sauda misali kamar cokali 3 na cin shinkafa, sai a samu garin saiwar jema ko da cokali 2 ne shi, in ma ya kai 3 ba laifi. Haka za a samu garin tazargade, shi ma ya kai yawan garin habbatus sauda. Sai a haɗe su, a gauraye su, a gauraye su, su ba da kala guda. In suka ba da kala ɗaya, wato mutum zai amfani da shi ne safe da yamma. Za ka samu ruwa kofi 1, sai ka ɗebi rabin ƙaramin cokali teaspoon, rabin shi na wannan haɗaɗɗen garin guda uku da kai. Ruwa kuma ka samu kofi 1, sai ka ɗora shi a wuta, sai ka zuba wannan rabin ƙaramin cokali wato teaspoon na wannan garin a cikin wannan ruwan, sai ka dafa shi. In ya tafasa, sai ka raba wannan ruwan gida biyu da sassafe kafin ka ci komai, sai ka sha rabin wannan ruwan, sai ka aje rabi, sai da yamma ko da daddare in ka zo kwanciya sai ka sha rabi. Kaga rabin cokalin nan in ka dafa shi da ruwa kofi 1 sau biyu za ka sha. Haka gobe ma za ka sake dafa rabin cokalin nan da safe, ka sha rabin ruwan da safe, da yamma ka sha rabin ruwan. Haka za ka yi ta yi, ka sha shi aƙalla na tsawon sati 2, kwana 14. Sannan akwai na wanka. Bayan an sha ana yin wanka. Wanka kuma wannan ƙaramin cokali ɗin na shan shayi wato teaspoon, shi kuma za ka cika shi da wannan garin magani.
Sannan sai ka zuba a cikin robar da za ka yi wanka ko botikin da za ka yi wanka ko za ki wanka. Sai a zuba wannan cikin ƙaramin cokali, teaspoon na wannan garin magani, sai a gauraya, a gauraya a cikin wannan ruwan wanka, sai a je a yi wanka da shi. Wankan sau ɗaya ma ya wadatar. Kowace rana ka riƙa cika ƙaramin cokali kana zubawa a ruwan wanka, ka je ka yi wanka da shi. Shi ma ka samu tsawon sati 2. Bayan ka sha, ka riƙa yin wanka, kai haka na tsawon sati 2. Amma dai a tabbatar da safe kafin a ci komai an dafa shi an sha shi. To insha Allahu, in dai aka bi ka'ida, to za a ga fa'ida. Wannan sirri yana da ƙarfin gaske. Jama'a, ku daure ku riƙa jarraba abubuwan taimako idan mun ba ku. Insha Allahu, wasu abubuwan duk mafi yawanci mun jarraba su, mujarrabin ne kuma an ga fa'idar su. Kada ku mance ku danna mana subscribe. Kuma idan kuka yi amfani da kowane irin magani da muke baku, idan Allah ya sa aka dace aka samu waraka, to a daure a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati abin da ya sawwaƙa. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka, na baku wannan taimako kyauta fi sabilillahi. Domin neman ƙarin bayani ko akan wata matsala ce ta daban ko akan wannan taimako da muka baku, za a iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 08036472402. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.